Sai su shawara, sai ce to mu ce ma a ƙur'anin nashi ma da ya zo da shi maganganun wani ne. Sai ce kun dai san na yawo a duniya ko wallahi ba mai iya irin wannan maganganun in ba Allah ba, amma ba shirya. Ya ce ai maganar da yake faɗa wani ɗan adam ba zai iya tsara shi. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu allazi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wannan su sun sani magana, ai wannan qur'ani ne, lisanun arabiyyun mubin. Su larabawa ne, sun san irin yadda tsarin qur'ani yake, su ba za su iya ba. Shi da Allah ya ce me yasa ba za su duba qur'ani ba ne? Ai walau kana min indi ghairillahi, da wani ne yayi qur'anin ba Allah ba, la wajadu fihi ikhtilafan, da sun samu saɓani kasiran da yawa. To a Hausa na hikima ka ce da sun samu saɓani mai yawa, ya nuna an samu ɗan kaɗan kenan, ba a samu da yawa ba. To a'a, balaga ne na larabci, ba a da ba wani saɓani da suka samu ko ɗan kaɗan balle mai yawa a cikin alƙur'ani kawai. Amma inda fassara ne na Hausa ce da sun samu saɓani mai yawa, to ai ɗan kaɗan suka samu yanzu, to ba ko ɗan kaɗan ne a cikin alƙur'ani. Ai da wani ne yi ba Allah ba, da wajadu fi ikhtilafan, da sun samu saɓani kasiran mai yawa. Wato tanaqudan shine warwarewar magana, mutum ya faɗa kuma in magana yayi nisa sai wato ya fara koma baya da warware magana. Shi dogon magana da ba gaskiya a cikin sa haka yake. Komin tsayin magana inda gaskiya a cikinsa, ko ka je gaba za to ai a baya ka ce kaza, za ka iya ɗauko bayan ka haɗa da gaban magana a haɗa su kuma a wuce. Amma in ba gaskiya ba, ƙarya ake faɗa, to akwai inda za a jira ka kana zuwa cikin aka haɗa. Shi yasa an za a je kotu da lauya zai ce to ka ce kaza kaza, in ya ce kaza ka ce kaza, in ya ce kaza kaza, kaka cika magana da yawa, dan ya san shi ba tsara maka yake. Allah ya yi mana. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni, amma idan wani labari amrun min al-amni, wato labari min al-amni na aminci ya zo musu, aw al-khawfi ko maganar tsoro. Wato anan sai zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tura saraya. Wato duk inda aka ce saraya addinin musulunci mayaƙa ne, amma annabi baya ci. Ba annabi kawai ba sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka ce akwai amirul mu'minina, ma'ana halifofin manzo Allah, ko da zamanin mu kamar yaƙi sai ji a Shehu Usman bin Fodi, in bai je ba za a kira ta saraya, amma shi ya shirya yaƙi, shi ya tura, shi ya naɗa komanda. To idan manzo Allah ya tura wa irin wannan sarayan su je yaƙi, idan suka tafi yaƙi suka yi nasara, kafin su sarayan su dawo garin Madina, sai munafikai su samu wato su ɗauki labari daga cikin musulmi, sai su ta yaɗa shi har kafirai su ji. In kafirai suka ji cewa musulmi sun yi nasara akan kafiran wuri kaza suna dawowa, sai kafirai su sake shirya yaƙi su tare su a hanya, su faɗa masu ba su san suna zuwa ba. Idan kuma sun ji cewa an yi galaba akan muminai, munafukan sai su yaɗa shi kenan, sai waɗansu su shiga daga cikin musulmi su bar munafirci su ci inda yaƙin Allah ne, ai da Allah ya taimake su. Sai ya zama na kowanne akwai damuwa a ciki. Shine Allah yake faɗa ya ce wa idza ja'ahum amrun, ma'anan amru anan in labari ya zo musu min al-amni cewa musulmai sun samu zaman lafiya, sun yi nasara akan yaƙi, awul haufi ko tsoro, ma'ana an yi galaba akan su abun yaƙi, a zaɓu bihi sai su yaɗa abin, don ga irin yaɗawan ga ɓannan da yake jawo ma addinin musulunci. Sai su yaɗa wannan magana, a zaɓu bihi sai su ji su watsa shi ko ta ko'ina, ai afshuhu, wato afshahu, sai su watsa magana. Nazala wannan ayar da muka faɗa ɗin, mala ya ce ta sauka ne fi jama'ati minal munafiqina, a cikin waɗansu jama'u wanda suke munafikai, aw fi du'afa'il mu'minina, ko cikin raunanan muminai, kanu sun zamo yaf'aluna zalika, haka suke yi. Wato fatad'ufa qulubul mu'mina, sai zaman muminai sun samu rauni, an ce an ci yan uwansu muminai da yaƙi, sai su shiga musulunci bai musu daɗi ba. Kuma hakan ya zama ya ta'azzan na biyu, manzo Allah sai ya ci baya jin daɗi irin labarin nan. Sai Allah ya ce to wai su walau raddu, me yasa da suka ji wannan labarin ba za su zo su tambaye?